Mutum ya yi dariya a cikin sallah, Ya maimaita sallah.
أعاد الصلاة. ولم يعد الوضوء.
Ba zai maimaita alwala ba. Shine wani malami Ibn Abdulbarr yake cewa wannan bai taɓa faruwa ba a cikin sahabbai. Suna gaban manzon Allah, suna munajati da Allah a khairul quruni, a cikin wannan mafificin karnin ba a taɓa samun wani haka ba. Ana tada sallah a fashe da dariya, ba a samu haka ba. Sai dai kawai da yake shi ma'aiki da kuma harka addini na an san zai iya yiwuwa hakan ta faru ga wasu a baya. Ta iya yiwuwa shaiɗan ya sa a yi dariya. To idan har dariya ta samu mutum ya fashe da dariya a sallah, to sai ya sake sallah amma alwalarsa tana nan. An ce an taɓa yin wani babban malami sun yi tafiya da almajiransa. Suka je wani masallaci babba ne fa, ba fa kakka ɗauka ƙaramin jigari-jigari ne. Malami ne, hafizi ne na hadisi. Ba dama. Aka cika za a yi sallah, ya tada sallah a gaba ana bin sa, sai fashe da kyal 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 kyal. Hankali ya tashi, me ya samu malam? Inna lillahi wa inna. Aka kuma tashi za a yi sallah, ya kuma fashewa da dariya. Sai da aka yi wajen sau huɗu, malamin ya fashe da kuka, ya ce wannan kuma tashi daga nan a daji ne. Suna saɗe kuma tashi a bar wannan wajen. Wajen nan akwai shaiɗan. Sai da suka bar wajen suka tafi wani wajen suka tada sallah, kuma abin ya yiwu ba yi dariyar ba. To irin wannan ya sha faruwa ga magabata. Mun gani a shari'in Muwaɗɗa ma irin wannan, amma su sahabbai ba dariya ba ne ko. Abin da ya faru ma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a Muwaɗɗa ma ya kawo shi ko. Annabi sallallahu alaihi wasallama sun dawo daga tafiyar yaƙi, inda suka ɗan tsaya su huta, asuba ta yi su yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya Bilalu, akala ila na subha, ka kula mana da asuba, za mu ɗan huta." Bilalu ya ƙi yayi bacci, yana kai kawo yana zikiri. Yana kai kawo yana zikiri. Ya zo lokacin da ya zo yake kallon gabas, ya ga alfijir sadiki ya hudo, bayan alfijir kazibi ya fito. Yana kallon gabas, ya jingina jikin taguwa haka yana kallo, jikin raƙuma yana kallo. Haka fa ya kalla alfijir ya keto, sai bacci ya share Bilalu. Bacci ya share duk sahabbai. Amma fa bai ce ma bacci ya share shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai koyarwa ta kama shugaba. Annabi gaba ɗaya, har ma mai ruwaya ya ce, bacci da ya kama su gaba ɗaya ba wanda ya farka sai da rana ta yi ƙarfi, ta take, ta take, ta daki goshinansu, suka ji zafin rana har Bilalu ma, sannan duk aka farka, aka dinga dukan juna a farka, a farka. Annabi ba bacci ya yi ba. Ko ana ka san baitin mai shiri ne za ka kawo shi, tanamu uyunul gafili wa ainuhu bima shahidat fi laili qad takhallati. Shi baya bacci. Amma wannan mu yayi wa dan ya koyar da mu in mun makara ya za mu yi. Da manzo Allah ya ga duk manyan sahabban nan kowa bacci ya kama shi, har shi ma bai farka ba, har Bilalu a tsaye. Mai manzo Allah ya ce, mutane na ta sauri na alwala. Mai annabi ya ce, cai duk kuma ban nan wajen. Fa inna hadha alwadu wadun fihi shaytanu. Wannan guri guri ne akwai shaiɗan a gun, mu tafi. Sai cikin ranar nan haka manzo Allah ya sa kowa ya ɗau kayansa aka kuma tafiya. Sai da aka yi nisa aka je wani wajen can da nisa. Sannan annabi ya ce kowa ya sauke a alwala a yi sallah. Ya ce wannan bacci da aka yi gurin shaiɗan ne a gun. To saboda haka idan aka ƙyalƙyala dariya, sallah ta ɓaci, amma alwala na nan.